Abin nan na ƙauyukanmu suna ce mana ba su samun magani, ba su samun magani.
Wato yanzu ba da maganin ya ja baya sosai.
Abin da suke faɗa mana kenan idan suka
Babi naka ya tuno mini da wata magana da musamman masu hamayya ko kuma masu son ganin cewa kila an kawo gyara suna kalubalantar gwamnati da cewa duk wanda ke da zarafin biyan kuɗin kujera bai kamata a ce an ƙara mishi ƙarfi ba na ɗauke hadaya ne da sauransu. Ya kamata wai a karkatar da waɗannan kuɗaɗen zuwa ga tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi ta fuskar ba su abinci da sauran abubuwan da suka shahi lahiya da sauransu. Ta wannan gehen ya kake kallon wannan?
Ya kamata mai girma gwamna a nan ya yi ƙoƙari ya binciki abubuwan nan a tabbatar da suna samun magani. Domin fa akwai wanda yake idan ya kai sati 2 bai sha maganin nan ba, komai na iya faruwa. To a zauna a yi sati 1, sati 2, 3 ba a sha magani ba, bai yi ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. A yau, tashar IMS Online TV ta yi nasarar kawo muku Alhaji Alkali Zakariya Oyaldu, tsohon mataimaki na musamman ga gwamnatin da ta gabata a fannin shari'a, kuma mamba a yanzu a hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi. Za mu tattauna a cikin shirin Kukan Kurciya, wanda masu iya magana kan ce jawabi ne, tare da Alkali Zakariya Oyaldu, inda za ya feɗe mu na biri har wutsiya. Sunana Yahaya Abubakar da zan jagoranci gabatar da wannan shirin, sai ku biyo mu sannu a hankali.
IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo.
Alkali Zakariya Waldu, ne maka barka da zuwa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masha Allah. La'akari da shimfiɗa shirin namu na Kukan Kurciya, wanda masu iya magana kan ce jawabi ne. Shin Alkali Zakariya Waldu, gashi ka zo wannan shiri kuma za mu tattauna tsawon mintuna. Shin kawo yanzu da ake ta gudanar da mulki a jihar Kebbi, wanda sanin kowa ne cewa wannan gwamnati mai ci ƙarƙashin gwamna Dr. Nasir Idris ta cika shekara 2 a karagar mulki. Shin ya ka gamsu da salon mulkin gwamna Dr. Nasir Idris?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dangane da wannan tambaya da kai min, da yake ni almajiri ne. A inda na ga nasara take wajen sha'anin addinin Musulunci, wanda nan ne area da nika son in ga yi kuma in ji daɗi in yi bayani a kan shi. Hakikanin gaskiya, idan za mu yi adalci, babu shakka Ƙauran Gwandu ya cancanta mu jinjina mishi a kan mu abubuwan da ya muna na addinin Musulunci. Lokacin da yana neman kujerar gwamna, ya yi alkawali cewa in Allah ya bashi, zai yi mana ma'aikata ta addinin Musulunci. To, alhamdulillahi, ya yi mana ministry ta addinin Musulunci, wanda yake shi ne na farko a tarihin jihar Kebbi wanda ya yi hukuma wadda hadda sunan ministry a jihar. Na farko, alkawalin da ya yi ya cika, shi ma abin da addini ke yaba mu mutum ne a kan shi, ba kowa ka iya alkawali ya cika ba. To mu a nan ya yi alkawali ya cika muna. Ya yi muna ministry wadda ita ce aka sa mana kwamishina mai hankali, mai tunani, Alhaji Sani Zuru. A nan dole mu jinjina mu gwamna kuma masa addu'a akan wannan. Bayan wannan, la'akari da irin yadda hukumar alhazai take, dama akwai ta. Amma irin yadda alhazanmu in suka dawo, wanda suka samu zuwa suka dawo, suka yi mana bayani irin yadda aka hadda abinci bayan kana da guzurinka na zuwa haji, a baka abinci, kuma hadda hadaya, kuma a biya maka wani abu. Kaga Baƙon abu ne muna a gare mu.
La'akari da wannan jawabi naka ya tuno mini da wata magana da musamman masu hamayya ko kuma masu son ganin cewa kila an kawo gyara suna ƙalubalantar gwamnati da cewa duk wanda ke da zarafin biyan kuɗin kujera bai kamata a ce an ƙara mishi ƙarfi ba na ɗauke hadaya ne da sauransu. Ya kamata wai a karkatar da waɗannan kuɗaɗen zuwa ga tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi ta fuskar ba su abinci da sauran abubuwan da suka shahi lahiya da sauransu. Ta wannan gehen ya kake kallon wannan magana?
A ni ban fahimce shi haka ba. Abin da na fahimta, idan mutum ya zo aikin addini an ka ƙarfafa mishi, zai ji ƙarfin yin aikin ibada. Sannan duk aikin da mutum ke yi ka taimaka mai a kan shi. Man dalla ala khairil kafa'il, duk wanda ya yi taimako ga aiki na alheri tamkar wanda ya yi alheri ne. Saboda haka babu illa, wannan bai hana ya ce a yi taimako. To ba ma ga dalilin da mutum zai yi hasadar a taimaki Alhaji ba.
Na'am. Wai suna ganin Alhaji yana da kuɗin da sun kai shi har ya biya kujera.
Taimakon Taimakon Alhaji bai hana a taimaki wanda ake so a taimaka. Sannan komi kuɗin mutum da inda ya taimaka ai ba mai kuɗi ba ne. Saboda haka yana da buƙatar taimako. Gida ba nashi ba ne sai an biya mai. Komi sai an gwada mai inda ake yi. Saboda haka ni ban ma ga dalilin da mutum zai tunanin don me aka taimako Alhaji ba.
Na'am. A kai maganan ma'aikatar addinin Musulunci da aka ƙirƙira, wadda daga bisani an ga ana ba da magani ƙarƙashin hukumar zakka da waƙafi, wanda kuma an jima wannan hukuma tana gabatar da wannan aiki na ba da magani musamman ga marasa lafiya da ke asibitin Zauro ko kuma da ke karɓar magani asibitin Zauro, masu taɓin ƙwaƙwalwa, farfaɗiya, fitsarin kwance da sauran irin waɗannan matsalolin. Ya ka gamsu da salon wannan tsarin na ba da wannan magani, la'akari da ana ganin maganin ko kuma yanayin ba da maganin na kwan gaba kwan baya, sai an yi gaba a kuma yin baya game da wannan tsari? Ya kake kallo kuma me ke kawo irin waɗannan matsalolin?
Idan zan faɗi gaskiya, da yake ni na zauna ina advisor a lokacin nan, wannan hukumar ƙarƙashin zakka take, kuma ko yanzu ma'aikatan zakka ne ke wurin. Sai dai ina jin an ce ai wani canje-canje wajen jagorancin abin. Ni ina ganin babu inda ya fi ko ina cancanta a ba da hankali kamar wurin nan. Domin abu ne wanda ya shafi hankalin mutum. Mutum ne idan aka yi sakaci ya hita daga zama ɗan adam, har ma addinin Musulunci ma an ɗauke mishi saboda shiga yanayin da ya yi. To sai zai ita ga ma'aikata ana ba su magani, suna samu su sha, haka ga mutum ma ya dawo mutum, kuma har a ba shi kuɗi ya yi sana'a ya zo ya zama mutum kammalalle. To kaga ashe wagga ma'aikata wadda da an ɗauke ma duk da harkar addini, amma ka dawo an baka magani. To ya kamata mai girma gwamna a nan ya yi ƙoƙari ya binciki abubuwan nan a tabbatar da suna samun magani. Domin fa akwai wanda yake idan ya kai sati 2 bai sha maganin nan ba, komi na iya faruwa. To a zauna a yi sati 1, sati 2, 3 ba a sha magani ba, bai yi ba. Saboda haka ina kira nan da babban murya cewa mai girma gwamna ya mai da hankali, ko kuma waɗanda Allah ya nufi murya suna kai gare, a ba da shawara a mai da hankali a wurin nan. Shi ina ne ya dace, menene an matsala wadda ka sa da waɗanga lokuta ba a samu magani ba? Ni ina ganin wannan yana da buƙata a mai da hankali akan wannan wurin. A ba da ƙarhi. Abin ga dai tun gwamnoni da suka wuce ana wannan aiki a ƙarƙashin hukumar zakka. To a diba a gani me ya kawo matsalolin da yanzu ga ni dai ban da tabbaci, amma abin nan na ƙauyukanmu suna ce mana ba su samun magani, ba su samun magani.
Wato yanzu ba da maganin ya ja baya sosai.
Abin da suke faɗa mana kenan idan suka shigo. To da yake su ma'aikatan mutanen mu na mutanen Argungu, mutanen abin nan, sukan faɗa min cewa babu magani.
To a matsayinka na memba a hukumar zakka, ma'aikatanku ko kuma a ce shugabannin hukumar zakka na ƙananan hukumomi ke gabatar da waɗannan aiki zuwa da dawowa da marasa lafiyan. Wani bincike kuka yi domin ku ji menene matsalar shi karan kai ne maganin da kuma yadda ake ba da shi?
A'a, to da yake ba ni da wani asali na sanin wanda aka kawo magani, amma dai su ma'aikata namu ne.
Saboda haka yana yiwuwa can inda aikin ya koma can ne ƙila mai yiwuwa matsaloli suke. Na'am. Amma ba ni da tabbacin yaya ne abin, amma suna zuwa su ce mana ga abin da ke faruwa.
Kuma ana iya ɗaukar sati 2, 3 ba a samu magani ba.
Eh, akan samu kwana sati 2, 3 ba a samu.
Masu kallon mu da sauraro, kar ku manta hira muke kawo muku a cikin wannan tashar ta IMS Online TV. Kazalika a cikin shirin nan na Kukan Kurciya, wanda masu iya magana kan ce jawabi ne. A yau shirin Kukan Kurciya yana tattaunawa ne da Alƙali Zakariya Yaldu, mamba a hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi, kuma tsohon mai ba gwamna shawara a fannin shari'a. Za mu je hutun rabin lokaci mu nisa, mu sha ruwa. Ku dakace mu.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara.
Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu hirar za ta ci gaba. Alƙali Zakariya'u, kasancewar ka mamba a hukumar zakka, abubuwa da yawa sun faru tun daga karɓar zakka da kuma raba ta. An ga kuma kun yi zagayen ƙananan hukumomi 21. Shin ya kake kallon wannan aiki da kuke gudanarwa, kuma shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu game da wannan hukuma ta?
Dangane da hukumar zakka sai in ce alhamdulillah. Na'am. Domin na farko dai dama akwai hukumar. Na'am. Amma mai girma gwamna ya sake farfaɗo da ita, kuma a halin da kamar yadda ka faɗa, na'am, ba a taɓa lokacin da an ka zagaye dukkanin local government na duk guda jiha gaba sai lokacin wannan gwamna. Na'am. Babu local government ɗin da ba mu tafi ba, muka je musu, muka yi musu bayani ga nauyin da gwamna ya aza muna, kuma ya aza muku wannan nauyin. Na'am. Don haka a tabbatar da muhimmancin zakka ɗaya ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Na'am. Domin duk wanda bai hidda zakka ba, za a lissafa shi a matsayin kahiri. Don haka, na farko dai shi mai girma gwamna shi an na farkon da ya hidda zakka ya ba wannan hukuma ta zakka kayan kowa shi basuwa. To kaga a nan tilas ne mu jinjina mishi, kuma da sauran mutane za su yi haka, kowa gwargwadon ƙarfi ne fitar ya bayar, da sai mu ƙara cewa alhamdulillah. To wannan dai ya nuna cewa gwamna da gaske yake yi, ya ba da zakkar shi kuma an raba duka gudan jihohin ga. Don haka muna ganin ya kama hanya ta ba addinin Musulunci goyon baya. Na'am. Don haka mu a wurinmu muna ganin sai addu'a dai za mu ci gaba da masa. Wannan ya nuna mutum ne mai son sha'ani na addini fi sabilillah. Na'am. Duk wanda bai hidda zakka, an ce wailul lil mushrikin allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafiruna. Na'am. Bone ya tabbata ga mushrikai. Wasu wane ne? Waɗanda ba su hidda zakka, sun kafirce ma lahirarsu. To idan ya zan mutum in ya kafirce ma lahirar shi saboda rashin hidda zakka, kai ayoyi akwai da yawa game da sha'anin zakka. Saboda haka duk wanda ya zo ƙarfafa a hitar da zakka, a yi komai da komai, to ina ganin mutum ne nan mai son sha'anin addini ne. Na'am. Saboda haka bisa ga shimfiɗa da na taɓa yi maka cewa ga abubuwa kaza da ya yi, ga abubuwa kaza da ya yi, ni a na wannan ɓangare dole ne in jinjina masa, Allah ya saka masa da alheri kuma Allah ya kare shi.
Shin ko Alƙali Zakariya'u ya lasa ko kuma ya taɓa ludayin hura wanda aka ga kila yana ta yabon gwamnati? Ya abin yake?
Ai idan mutum kana son ka auna, ka auna abin da mutum ya faɗa, shin haka ne ko ba haka ba ne? Shin abubuwan ga ministirin da nace yayi, yayi ko bai yi ba? Faɗin yayi shina zama lasa wani abu? Ai wajibi ne ka wa mutum adalci. Ni ina masa adalci ne akan abin da ya yi. Domin ni tsakani da Allah, tsakanina da Allah, kafin ya zama gwamna wallahi ban san shi ba, bai san ni ba. Na'am. Kuma yanzu haka yana yiwuwa ya zan ni na san shi yanzu tun da gwamna na. Gwamnan kowa da kowa na, da ni da wanda ka so ne da wanda bai so ne, duka dai ƙarƙashinsa muke. To a musulunce wajibi ne in ka ga mutum ya yi abu, ka yaba masa don ya ƙara, kuma shi zama izina ga waɗansu su gyara aikinsu. Don haka magana an yi wani lasa ko wani abu, a'a, babu maganar lasa a ciki. Na'am. Don haka ni na faɗi gaskiya abin da na fahimta game da shi. Kuma idan da wanda ya ga akwai abin da ba gaskiya cikin ni abin da na faɗa, ni ta fahimta ce, kuma na faɗi abin da na fahimta. Kuma abin da na san Musulunci ya yarda ka yaba wanda duk ya aiki ya taimaki addinin Musulunci.
Na'am.
Wannan shi a hujjata.
To, ila maganan cewa kun yi tattaunawar sirri da kai da gwamna, me za ka ce game da wannan?
A babu wanda da ya ce haka na ya faɗa kawai, ban yi wata magana ta tattaunawa sirri ba. Sannan kuma irin waɗannan abubuwa ba ka iya raba mutane da su. Ai gwamna ni yanzu haka bai sani ba. Yanzu haka bai sani ba. Kai ni zuwa ma Government House kila sau biyu ne. Sannan aka gayyaci almajirai ga azumi wurin buɗe baki. In ban da wannan, ban san na taɓa zuwa wurin Government House ba. Don ban san kowa a ciki wanda zan tunkara ba. Gwamna bai san ni ba, ban san shi ba. Kuma wannan magana da nake faɗa maka, ya san ban san shi ba, ya san bai san ni ba.
Amma dai kai abin da ka gani ne kai.
Abin da na gani zahiri shine. Kuma a wannan gaba ina son in ba da shawara ga wayanda ga ɗauka ma kansu abin nan. Ya kamata ko kana son shugaba ko ba ka son shi, idan ya riga ya zama, to ya zama shugabanka. A musulunce shugaba kyakkyawar addu'a aka yi masa, a yi masa addu'a ta alheri. Kamar kana cikin ɗakin gana kai addu'a ka ce Allah ya sa su rushe. To haka ne yi ma shugaba addu'a yake. Amma in ka yi mai addu'a ta alheri, Allah ya ƙara mai basira, Allah ya shirye shi, in ba shiryayye na ba. To kaga in ka yi wannan addu'a ta yi. Don haka shi kanshi ina kira gare shi, shi ɗauka cewa kowa da kowa, da wanda ya zaɓe da wanda bai zaɓe ba, duka nashi ne. Kuma kowa ƙarƙashi ne yake. Kowa na da haƙƙi gare shi. Allah ya ba shi ikon kula da wayannan abubuwa. Allah shi zauna shi mu lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, Hausawa na cewa laifin daɗi ƙarewa.
To, ya gane.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Kukan Kurciya, wanda masu iya magana kan ce jawabi ne, inda muka tattauna da Alƙali Zakariya Yaldu, tsohon mai ba gwamna shawara a fuskar shari'a kuma mamba a hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi. A madadin hukumar gudanarwa ta IMS Online TV, ni da na jagoranci gabatar da wannan shiri, Yahaya Abubakar, ke cewa ku kasance lafiya.
Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.